Alhaji Shehu, barkamu da sake kasancewa.
Mara Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya sanyi?
Jama'a.
Kuka ji sanyi?
Eh, ga lokaci fa ya juya, damina da alamar dai ta rago, in ji Bahaushe.
Ya sai dai Sai dai mai yawan rai kuma.
Kwarai da gaske.
Allah ya samu dace.
Wancan karan da ka zo ka ce za ku karɓi dan majalisa a kudancin Kaduna, mutanen ku na jam'iyyar APC dai sun faɗa.
Ba wai ɗaya ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, wurin uku zuwa huɗu na ce maka.
Asabar.
Ba yan majalisu ma da yawa. Na ce maka akwai sanata, akwai na Akwai sanata da ke wakiltar jama'a Sanga.
To, banda na dattawa, banda sanata.
Sannan akwai yan majalisa na jiha da ke wakiltar Ƙaura. To akwai ɗan majalisa da ke wakiltar ma jama'a shi ma na jiha. Ali Kalak, duka an karɓe su ranar Ranar shine ka taro ai.
To yanzu ya ake ciki?
Ka san ni akwai da shi ina gaya ma al'umman jihar Kaduna.
Eh, ni ban je ba dai, amma na yan gidanmu sun je.
To alhamdulillah.
Yan gidan rediyon mu.
Dai ba yan midiyan da ba su je ba kasan nan, yan Channel, yan TBC News, duk na ga yan jarida da yawa sun je.
To madalla.
So akwai da shi ina gaya ma al'umma, especially al'umman jihar Kaduna, mu ma Allah godiya da Allah ya kawo mana haziƙin gwamna, balaraban gwamna, gwamna mai faɗawa, mai faɗa da cikawa, mai girma gwamna Malam Uba Sani, gwamnan da ya haɗe yan adawa, ya haɗe yan APC a yan PDP, ya haɗe yan SDP.
Ya haɗa yan PDP?
Kowa ya haɗe ai, ba wanda gwamna bai haɗe ba ai, saboda irin ayyukan da yake yi a jihar Kaduna da kuma irin jagoranci da yake shimfiɗawa na adalci a jiha. Ka san shi mulki idan yana tafiya da adalci, to kowa zai so ya zo jam'iyyar da kake. Shi sa siyasa ba a maki dindindin, kuma ba a masoyi dindindin. Wanda yake ɗinka zai iya zama masoyinka, wanda kake tunani bai yinka, wata ran zai dawo yana yinka. Shi yasa Sunday Marshal, sanatan kudancin Kaduna, ai da su ne jam'iyyar PDP, kuma su suke jam'iyyar PDP, kuma su suke jam'iyyar PDP a kudancin Kaduna. To saboda jagoranci irin ne mai girma gwamna, shi yasa ya ga ya kamata ya dawo, saboda al'ummar kudancin gaba ɗaya sun dawo kafin ya dawo. Jigajigan jam'iyyar PDP da yake cikin jam'iyyar tare da su sun bar jam'iyyar. Jam'iyyar ta mutu a kudancin Kaduna, jam'iyyar PDP. Shi yasa ya ga to ba zai iya zama a jam'iyyar ba, shi ma dole ya dawo da irin jagoranci da mai girma Bola Ahmed Tinubu yake yi. Shi yasa ya dawo shi ma da mai girma jagoranci da irin mai girma gwamna da irin adalci da yake shimfiɗawa a kudancin Kaduna da jihar Kaduna gaba ɗaya. Shi yasa shi ma ya dawo, ya ga ba zai bari ba, dole ya dawo ya zo shi ma a
Kudancin Kaduna ne kawai PDP ta mutu? Ko a Kaduna ne gaba ɗaya?
Ai ko ina ne, amma nan ina ne cibiyarta? Ina ne suke cin zaɓe a jihar Kaduna?
A Kaduna?
Ina ne suka cin zaɓe?
Kudanci sun fi.
Kudanci ne su suka fi yin PDP. Idan ina ne suka mai da PDP ma falarla, wanda suke suna ganin idan ma baka yi ba ana ganin kamar ka fita daga wata addini, sai kudancin Kaduna. To yanzu an barta, sun gane jam'iyyar PDP holoko ne.
Oh, ya hologo?
Babu abin da to me ta kawo To holoko ne, hadarin kaka.
Hadarin kaka, in ji Bahaushe, hologo? Subhanallah.
Tunda kaga na gaya maka structure sun kasa zama su yi zaɓe na jam'iyya. Ba ga kotu ta fitar da abin nan ba jiya, ba ta yadda ma a yi zaɓen ba. Jagoranci a jam'iyyar, to duk jam'iyyar da ba ta da jagoranci, na jam'iyya a wurin haka ta zama holoko, hadarin kaka. Shi yasa nake gaya masu dan auta, ka san ni ko da shi dan auta, ina son dan auta saboda abokina ne. Shi yasa nake gaya mashi duk wannan hargoguwan da yake da wannan bayani da yake, ya bar jam'iyyar, ya dawo jam'iyya mai rai, ya dawo ya yadda zai gane shi dan siyasa ne, ya dawo jam'iyyar da ake siyasa, jam'iyyar APC na ake siyasa. A wadda wannan fuffuka da suke yi, ba inda za su je, jam'iyyar ta riga ta mutu. Rayan, amma ina gaya maka Rayan, Babu a arewacin Najeriya, babu wani gwamnan da yake abubuwan da mai girma gwamna Malam Uba Sani yake yi.
Na'am, muna jin.
Babu shi, sai dai ya kwatanta. Sai dai ya kwatanta irin abin da mai girma gwamna ke yi. Ai mai girma ba shugaban kasa shawara game da harkokin siyasa ya faɗa, Alhaji Ibrahim Masari, ya ce mai girma gwamna murucin kan dutse ne, bai fito ba sai da ya shirya. Shi ce ina gwanin wani ganawa, ni ma na ce ina gwanin wani ganawa. Babu wani gwamna da yake siyasa, ba faɗana ba ne, faɗan Ibrahim Masari ne ya ce babu wani gwamna a arewacin Najeriya da ya haɗe kowa, kuma yake abin da ya dace, kuma yake biyayya, yake ma mai girma shugaban ƙasa biyayya, yake kuma bin mai girma shugaban ƙasa cif da ta, yake kwaikwayon irin abubuwan da yake na alkhairi irin mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Kai ma ka amince ka
A na amince, na yadda. Shi yasa nake yaba masa shi ma Ibrahim Masari, mai ba shugaban ƙasa shawara game da harkokin siyasa, ya faɗi gaskiya. Kasa ita gaskiya ka faɗe ta duk inda ta dace.
Komai ɗacinta.
shi Komai ɗacinta. To ya faɗi gaskiya. To shi yasa nake kiran Sunday Marshal ya zo ya jam'iyya, ya zo ya nemi jama'a jam'iyyar APC. Mu jam'iyyar mu jam'iyya ne da ake siyasa, jam'iyya ne da ake taimakon jama'a. Ya taimaki mutanen kudanci, ya taimaki mutanen da ya dawo da su da wanda ya zo ya samu a jam'iyya. In yau ka dawo jam'iyya, to mun ɗauke ka kai ɗan jam'iyya ne. In yau mun ɗauke ka ka zama ɗaya da wanda ya shekara 10 a jam'iyya.
Kawai.
Amma fa ka zo ka taimaki jama'a, tunda ka dawo da kujera a hannunka, ka zo ka taimaki kowa da kowa, ka taimaki al'umma. Tun jagorancin da gida gwamna yake, taimakon jama'a yake yi. To tunda ka dawo da kujera, to kai ma ka zo ka taimaki jama'a, ka ma mutane abin da ya dace, sai al'umman jihar Kaduna, al'umman kudancin Kaduna su ƙara shiga jam'iyyar APC. Ryan, Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Kaga taron da aka yi Ba a taɓa yin taro irin wannan da aka yi ranar Asabar a kudancin Kaduna ba.
Eh, na ranar Asabar.
Ne da kwarkwata su mara ma jam'iyyar APC ba, su nuna mai girma gwamna suna tare da shi. Saboda daɗi da mai girma gwamna ya ji, sai da ya kwalla saboda jin daɗi da ya ga jama'a sun bulbulo. To ka san in kana adalci, irin wannan ayyuka, ko a shekaran jiya da mai girma gwamna ya zo, sai da ya je kaddamar da wani aiki, ya duba wani aikin hanya da yake, ya ƙara ba da wasu ayyukan hanyoyin da za a yi a kudancin Kaduna. To ga mai girma gwamna duk inda ya je alkhairi yake kawa. Shi yasa muna yaba mai girma gwamna, kuma muna tare da shi 100%, kuma za mu ci gaba da mara mai ba, kuma za mu ci gaba da mai biyayya saboda irin adalci da yake shimfiɗawa a jihar Kaduna. Shi yasa ga ake shiga jam'iyya. Shi yasa gani dan adawa ma ni ba ɗauke shi, in dai a jihar Kaduna ne, ni ba ɗauki dan adawa wanda zai tayar min da hankali ba. Kin ga dan adawa sai dan bar shi zai ta bayanan shi, saboda bai da abin da zai iya yi in ban da bayanin. In ba abin da zai iya yi shine kaɗai ya zo fito ya fuffuka ya faɗa abin da ba shine ba. To amma in dai adawa ne, babu ita a jihar Kaduna. Amma ga sun fito, ba za ka kana su su fito su faɗa abin da suke yi ransu, sai da ka san kun sama mutum bakin ciki, ya rasa ya zai da kai. To zai fito ne in ya faɗa abin da yake cikin zuciyar shi, hankali shi zai kwanta.
Samu sauƙi.
Sai za ya kwanta.
Alhaji
Shi yasa ga na ga wani dan tsohon kwamishinan mu na Zango, wani ɗan Ikulu, Ben Bako, ya fito yana wani fuffuka a wani babban bidiyo: ai an ce ba jam'iyyar PDP, an haɗe jam'iyyar PDP, yau ina ba Buhari, gwaggon ba Buhari ya tayar da jam'iyyar PDP, balantana wannan bai raba. To barin ga ma Ben Bako, kai a siyasa ka riga ka mutu, saboda ko kwamishinan kai aje ko kwamishinan da ya lokacin PDP, je kana yi ka ne kowa ba kai ka san yayi kwamishinan yaɗa labarai, Dr. Ramalan Yero, je kana yi ka ne, bai taimaki kowa ba. Kai ya fito mana mutum guda uku da Ben Bako ya taimaka.
A shekara 2
Dan local government, dan Zango ne fa, dan local government ina ne, ya gaya mana mutane biyu zuwa uku ne ya taimaka. Alhaji, zangon da baka zuwa da kake kwamishinan, in ka je ma guduwa gudun jama'a kake, sai alƙawarin ƙarya da kake, fake alert na ƙarya. Alhaji, mun sani, ya san mu, mun san shi. Shi ban bai ƙwarai ke magana, babu jam'iyyar PDP a Zango da kudancin Kaduna. An faɗa babu jam'iyyar PDP, to ina take? In tana nan ka zo ka bayyana mana ina jam'iyyar PDP. Babu ita. Yau dan Ikulu ne chairman a Zango, kuma dan Ikulu nan da ya zama chairman, na san ya neme ka, ni ya taba gaya min zai neme ka ya zauna da kai, saboda wataƙila abun da kake nima ne baka samu ba, shine kake fito kana bukatu. Alhaji, duk abun da kake tunani, Alhaji, babu ita, babu jam'iyyar PDP a Zango. Mun riga mun haɗe ta. Wane yake jam'iyyar PDP? Sunday Marshall ne ya dawo, shi kadai ya dawo, ya rage, ya dawo ya ce baya yin ta.
Shi Ben Bako ba yana yi ba, ya ce
Bai da kowa, shi da kowa, bai fa zuwa gida.
Saboda Kaduna yake zaune kawai.
Yana na hayin banki, Alhaji, da kai Ana ke zaune da faɗan da hayin banki yake ai. Daga baya kusa shi hayin banki da zama kwamishina, sai ya koma wasu angon da ya koma ba, amma hayin banki dawo ɗin ɗaya tare shi angon kana hayin banki. Na san shi, na san siyasar shi. Ba shi da komai sai surutu, bai da kowa sai surutu. A Ikulin ma ka je, wane ne yaron Ben Bako? Alhaji, Zango akwai masu ita siyasan Zango da masu ita su Sardauna Ikulu ne. In ka zo Ikulu sai ka ce Sardauna Ikulu shi ke da Ikulu, kuma shi ke siyasar Ikulu, kuma shi ke taimakon mutane. Sardauna Ikulu ya shiga ko ina a kudancin Kaduna. Ka zo kana magana fufuka wai ai na ya goguwan Buhari ma bata ma PDP ko ba, balantana goguwan wannan bayar. Ai wannan bayar yana da bambanci da Janar Muhammadu Buhari. Siyasa ne shi, bai san komai ba sai siyasa. Kaga Janar Muhammadu Buhari ko ya aikin soja, daga aikin soja ne ya tashi ya bar da ya rita, sannan ya shigo siyasa. Shi ko wannan bai iya komai ba sai siyasa. To haka yana da bambanci. Afirka babu mai siyasan Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa na dan mai daraja, bai niyya mai da mai daraji ba, na ɗan kunkushe shi ne, amma na zo mai da mai daraji zan shi faɗa in fito da abubuwan da na sani game da shi. So in har ya Ina da shi, in har ya ƙara fitowa ya ce ba jam'iyyar APC ba za a iya yin komai ba, za mu gaya masa.
Abubuwa ne.
Shi ya sani, shi ya sani, na san shi. Shi Ben Bako ya sani, na san shi. Babu jam'iyyar PDP a Zangon Kataf Local Government da kudancin, babu ita, ko da diganta babu.
Gaba ɗaya. Kuma akwai.
Alhaji, muna da yaro ne chairman da yake haziƙin mutum, haziki ne chairman ɗinmu na Zangon Kataf Local Government, wanda yake abubuwan da ya dace, wanda yake tafiya da kowa both side. To yaron ya riga ya haɗa kowa, ya haɗe kowa a Zango saboda irin jagoranci da yake da shi, saboda bin jagoranci mai girma gwamna, shi ma ke bin tsarin mai girma gwamna da yake Bege, Injiniya Joseph Bege Gaya, chairman ne haziki. So dole mu yaba ma jagororin tafiyar mu a wannan taro da aka yi na na shekaran jiya.
To su wane
Dole mu yaba ma Sadiq Mamman Lagos. Ka san duk inda za ka je ka ga taro yayi taro, an ɗinke taro yayi taro, ko ina ya amsa. To dole sai kaga support group. Sai kaga support group ita ne na ɗaya, ita ce gaba gaba duk wani taro a jihar Kaduna. Shi yasa na gaya maka, a North babu wata ƙungiya ta kai support group ke jagoranci, take da kyakkyawan jagora, take da ƙungiya standard wanda duk inda zaka je ka ga komai nasu na cikin tsari ne. To support group ita cinye wannan taron saboda an fito da jama'a, kuma jama'a sun zo, sannan jama'a sun fita, sun yi abu, an fita da komai tsari, an taimaki jama'a.
To yayi.
Ka san ɗin da ga Sadiq Mamman Lagos, Sadiq Mamman Lagos haziƙin kwamishina ne wanda yake taimaka duk jama'a. To shi yasa ga ko da tashi fitowa, In banda jama'a mai girma gwamna, babu wanda ya tawaga irin Sadiq Mamman Lagos. To ka san Sadiq, in dai kana son mai girma gwamna, to dole ka san Sadiq, dole ka san Sadiq Mamman Lagos, saboda shi masoyin mai girma gwamna ne. Duk abin da Sadiq yake yana yi da mai girma gwamna ne, saboda jagoranci mai girma gwamna. Sai Sardauna Ikulu, Sardauna Ikulu Foundation, ita ma ta fito da jama'a, sai ya buɗe standard office a jama'a cikin garin Kafancan. A wannan, saboda wannan taro da za aka yi, ya kafa office, standard office, babban office na zone. Akwai coordinatoci, akwai office da aka bubuɗe na Sardauna Ikulu Foundation na tafiyar mai girma gwamna, saboda irin wa'annan abubuwan da za a dinga fitowa da jama'a, ana taimakon jama'a, saboda kyakkyawan jagoranci mai girma gwamna. Kaga muna yaba ma wa'annan mutane guda biyu, da Sardauna Ikulu da mai girma Sadiq Mamman Lagos da kwamishinan ƙananan hukumomi, saboda mutum ne haziki, mutum ne mai taimakon jama'a. Shi yasa muna yaba masa, shi yasa muke kira mai girma gwamna, muna so wannan tafiyar za in Allah kai mu 2027, muna so a sa Sadiq Mamman Lagos ya zama jagora, saboda mutum ne wanda ya iya jagorancin, saboda mutum ne da yake son ka tsakani da Allah, mutum ne da yake taimakon jama'a, yake tafiya da kowa both side, ba irin sauran kwamishinoni ba. Tunda ba sa yi, dole mu fito mu yabo wanda yake yi.
To Allah ya samu
In kuna so mu yabe ku, ku fito ku yi abin da ya kamata, abin da ya dace. Ba ku je kuna eye service ba, sai gwamna ya zo kuna eye service a gaban shi. Ku taimaki jama'a ko da a bayan idon gwamna ne, tunda gwamna ya ba ku mukamala ne saboda ku taimake shi. Lokaci ne ya fa da dole mu fito mu gaya muku gaskiya. Idan muka faɗi gaskiya, za mu gaya ma gwamna ba ku yi ba, saboda bai yiwa a ɗauki mukami a baku ba ku yanda ya dace. Masu yi yan kaɗan ne. In ka cire Sadiq ɗin, wane ne? In ka cire Sadiq Mamman Lagos a cikin kwamishinoni, wane ne? Ban san wani ba.
To Allah ya
Ban san wani ba a cikin kwamishinan jihar Kaduna, ban san wane ne ba. Sadiq ne kaɗai mu muka sani yana taimakon jama'a. Shi za ga yana taimakon mutane wanda zai taimake ka bai san wani ya sani. Yana yi da mu ne kaɗai muke fitowa mu faɗa, saboda me yi dole a fito a faɗa, saboda jama'a, ku kwamishinonin, sauran kwamishinonin, ku san ga mai taimakon jama'a. Saboda ko a gaban gwamnan, gwamnan ai yana ganin program ɗin mu, kuma ya san me ya kamata, kuma ya san wane ne yake taimakon jama'a. Yasa duk gwamna ya baka mukami, ya san me kake yi, ya san me ya baka yi. To mu kuma dole mu fito mu faɗa a matsayin mu na yaran gwamna. Mu muna yi don gwamnan ne, mu masoya gwamna ne. Yasa mu muna tare da mai girma gwamna 100%. Ni ban san kowa ba sai gwamna. Shi yasa in kana so in yabe ka, ka so mai girma gwamna, ka so abin da yake yi. Me yasa, mene ka so abin da yake? Ka taimaki jama'a. Ai ba gwamna ne zai zo ya taimaki jama'a ba. Ya baka mukami, haka shugaban kasa akwai ministoci, haka gwamna akwai kwamishinoni. To kwamishinoni ba ku ne za, ba wai ku gwamna ne zai zo, ku ne za ku rage mai wasu abubuwan, ku taimake shi akan wasu abubuwan. Ba za a ce korafi ya komai a ce a tashi a je wurin gwamna, haka bai yiwuwa. To Sadiq Muhammad Lagos yana abin da ya dace, kuma za mu ci gaba da yaba ma Sadiq Muhammad Lagos. Muna son jagorancin tafiyar nan, Rayan. Muna so a ba Sadiq Muhammad Lagos saboda 2027 insha Allah, kuma shi za a ba.
Allah kai mu.
Shi muke so in Allah da a ba DG campaign.
Allah kai mu.
Ni ina so a bashi DG campaign, ni Shehu Zango, kuma zan tare gwamna insha Allah, zan gaya mishi.
Allah ya samu dace.
Ga wannan saƙon ina aika ma gwamna ne direct, kuma zai gani.
Zai gani insha Allah.
Kuma zan tare shi insha Allah, zan je in kai shi gaba da gaba, zan gaya mishi ina roƙon arziki, duk wani abin da zaka mun gwamna na yafe, a ba Sadiq Muhammad Lagos DG campaign. Duk wani abin da gwamna zai mu, wallahi na yafe. Ni ina son gwamna ne tsakanin da Allah. Yau in gwamnan bai dawo ba, ai ba zan zo nan ba. Ina yi duk wani abu da gani gwamna yake kan kujera, in baya na za gani. To ni in har kai kana son gwamna dan Allah, ka so abin da zai amfani gwamna, ka so masoyin gwamna, mai son gwamna dan Allah. Wallahi Sadiq yana son gwamna, ina da yaƙini yana son gwamna ne dan Allah. Yana sadaukar abubuwa da yawa saboda gwamna. To kaga, to duk mai son tafiyan nan ya daure, mai son harkar nan ya daure, to ya so masoyin gwamna na asali, shine Sadiq Mamman Lagos. Muna son jagorancin tafiyar nan, DG campaign, a ɗauka a ba Sadiq Mamman Lagos, kuma insha Allah sai an bashi.
To Allah ya
Dan zan je musamman ga gwamna, zan yi booking musamman, zan je in ga gwamna, in zauna da mai girma gwamna, in gaya mishi ni buƙata ta, duk wani buƙata ta ni na yafe, amma Sadiq Mamman Lagos.
To Allah ya samu dace.
Saboda jagorancin muna son tafiya ya balance. Dole in yaba Muhammadu Mai Rago. Ken ɗa Ya gaji ubansa.
Ya gaji ubansa.
Dole in yaba masa Hamisu Mai Rago, haziki ne. Mutum ne wanda shi ma yake tare ma mai girma gwamna faɗa. Da Aminu Zaria. Aminu Zaria shi ma haziki ne, mutum ne wanda shi ma in dai akan bugan gida gwamna ne, ba sa ƙasa a gwiwa. Wa'annan guda biyun to masoya gwamna ne su ma na asali.
Madalla.
So amma ka san kowane level akwai level ɗin shi. Idan ka zo ɓangaren siyasa, dole ka sa Sadiq a ciki. Ɓangaren gwagwarmaya, yadda ake jagorancin yaƙi, to dole Sadiq ne kaɗai zai iya wannan yaƙi. Kowa ya yi nashi, an yi DG DG campaign da yawa, amma sauran da suka yi duk sun ma gwamnoni da yawa. Sauran da suke siya haƙuri a bar Sadiq Mamman Lagos. Shi nake so ya jagoranci wannan tafiyar, saboda mu mun san wane ne Sadiq ɗin, mun san irin jagorancin da za a yi na tafiyar. 2027 ya bambanta da kowane shekara. 2027 siyasa muke so a yi. Muna so a baje siyasa ne a faifai, a baje ayyukan mai girma gwamna, talakawa su gani. Duk suna gani, amma muna so su gani, Su ƙara gani.
Su ƙara gani.
To Sadiq Muhammad Lagos ya ɗauko jago, ya ɗauko wani abubuwa ne da yake yi wanda shi tsarin mai girma gwamna ya ɗauko musamman.
Yake so ya tallata mai girma gwamna saboda talakawa wanda suke ƙauyuka da suke birni su ga duk abubuwan da ake na mai girma gwamna da irin ayyukan da ake bayyana mai girma gwamna. Shi sa Sadiq ga yake taimakon matasa, yake taimakon. To muna son irin wannan mutumin. To shi muke so mu sa a gaba, saboda ko da ya hau step yana faɗa, mun san jama'a za su saurare shi, saboda ya zo ya taimaki mai girma gwamna, ya ba mai girma gwamna, ya ba shi aiki, ya yi abin da ya dace, kuma ya taimaki jama'a, yana ɗaukan dukiyarsa yana taimakon mutane. Rayan.
Allah ya samu dace, Alhaji.
2027, insha Allah sai mai girma gwamna, sai Bola Ahmed Tinubu. Tafiyan babu wasa, babu gudu, ba ja da baya. In kana yin mai girma gwamna, in dai mai girma gwamna kake yi, to wajibi ne ku masu mukami ku taimaki jama'a. Idan kuma ba ku taimakon jama'a, wallahi za mu yaƙe ku, saboda duk abin da taɓa mu mai girma gwamna.
Ko jami'ar ku da?
Ai barka ji, ni fa mai girma gwamna nake yi, Rayan. Ni yaron mai girma gwamnan jihar Kaduna ne. Ko da kake nake ban Sadiq, ina son Sadiq saboda Sadiq masoyi mai girma gwamna ne. Ina yaban Sadiq saboda yana son mai girma gwamna, kuma yana taimakon jama'a, yana taimakon 'yan jam'iyya, yana taimakon talakawa. Shi yasa ga nake son Sadiq Mamu Lagos. Duk wanda yake son gwamna, yake taimakon mutane, dole in so in faɗe shi. Yanzu in an samu wani kwamishinan da yake yin abin da Sadiq yake yi, za ka ga na zo.
To shikenan.
To in ba a samu bane, shi za kullum ga nake yaban Sadiq.
Kalubale kenan yanzu.
Kalubale ne na basu, kuma zan yaƙe su. Ni zai yaƙe saboda ba sa ƙauna. In dai ko ba za ka taimaki ba, ka san mai girma gwamna. Allah ba ka zo kana wani abu na eye service, sai ka zo gaban mai girma gwamna.
Sai a gaban gwamna.
Mu ba za a mana eye service ba, ba a mana eye service. Mun san kowa. Siyasar nan mu duk muna yi dan mai girma gwamna ne. Wallahi dan gwamna nake yi.
Allah ya
Ina son mai girma gwamna ne. In ko baka son mai girma gwamna, wallahi ba na kaunan ka. Kowa da ne ka zai yaƙe ka. Ni akan mai girma gwamna sai da ƙarfi na kare. Ni yaron Uba Sani ne, Balaraban gwamna, dubu jiran mutum ɗaya.
To. Ka san mu yan jarida sai dai mu ce to.
Siyasan Kaduna kai kake yi. Mai girma gwamna Malam Uba Sani yana lokaci. Shi yasa gani akan gwamna ba na tsoron kowa.
Sai Allah ya sa mu dace.
Kowa ya taba mun gwamna na zan zo in kare gwamna. So gwamnatin nan gwamnati ne mai adalci, gwamnati da take yin abin da ya dace. Shi yasa ga ba mun shafa kowa, babu adawa ma a jihar Kaduna, Rayan, babu ita, Rayan.
Sai mu sake saduwa.
Sai mu sake saduwa.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.